Annabi ya ce su Qur'ani ne guda biyun nan, ko bayan Qur'ani ne kuma addu'a ce. Ku san su, ku koya wa iyalinku su, kuma duk wanda ya karanta su yana da abin da ke tattare da su.
Ya gama ya ce amin.
Ita Fatihatul Kitab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ita Fatiha da za a dora ta akan gefen sikeli ɗaya, a ɗauko daga Bakara zuwa minal jinnati wan nas a ɗora a gefen sikeli ɗaya, larajahat Fatihatul Kitab, sai Fatiha ta rinjayi daga Bakara zuwa Nasi. Yau ba mun zo ne da nufin mu yi muku bayani akan addu'a ba. Ba mamaki abin da aka yi tsammani kenan. Ni kuma na zo ne in nuna mana ga wani sako zuwa ga iyayenmu, cewar halin da muke ciki babu fa mai iya fitar da mu daga wannan hali sai Allah. Shine nake so in nuna mana cewar mu nemi Allah ya fitar da mu daga ƙangin. Shine ni kawai saƙonmu na yau. Shine zaman, duk wannan zaman da muka yi tsawon awa ɗaya, shine Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahla.
Wata malam ni take so ta sa ni roƙo, ni ce ba zan yi ba. Kafin in yi roƙon, duk wanda ya min addu'a da na faɗi yaro na da faɗa ya shiga mishi, Allah ya saka mai da alheri. Yanzu muna karatu na ga miss call ɗin shi, nace to ko da ana karatu bari in ɗan ji magana. Yace mama mu, nace yanzu aka hanya an ga mota.
Allahu akbar.
Allahumma la sahala
illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazana idza
Wallahi yanzu ya bugo mini, ce kai akwai wani abu da yaron nan ana karatu, sai na ɗan buga, nace lafiya? Yace mama mu an ga mota akan hanya sanya abin.
Kin gani? Kin gani? Na?
Allah ya ƙara karewa.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara karewa.
Amin ya Rabb.
Allah ya ƙara karewa.
Amin ya Rabb.
Duk musulmin Allah, Allah ya daɗa kare shi.